Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar duk wasu ɓata gari, musamman ɓarayi wanda suke yawo a faɗin jihar Kano. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Theft SP Alabu Latif, muka kama wannan waɗanda kuke gani a cikin wannan mota, wanda ita wannan baiwar Allah tsakar dare ƙarfe 2 dare muka kama ta tana tukawa da wannan kaya da suka sato da kuma wannan karafuna da suke hannun wannan matashi, wanda suna amfani da shi ne wato wajen ɓalla shagunan mutane ko gidajen mutane su sata. A binciken da muka fara, mun gane cewa dukansu gaba ɗaya sun haɗu ne a gidan gyaran hali a inda ake cewa prison kenan, wanda kuma a can ne suka ba wa junansu suka canja nambar su da suka fito, wanda ita an ba da ita beli ne ma a gidan gyaran halin saboda bai ta da lafiya, shi kuma ta nemi kuɗi ta je ta fito da shi, wanda bayan ta fito da shi muka kama su a tsakar dare, wato lokacin da wannan kayan ƙarfe da kuma wannan kayan sata. Amma an ce fa waƙa ta fi daɗi a baki mai ita. Ga su za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Awal.
Da ƙarfi.
Awal Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 28.
To, ga waɗannan ƙarafuna, alamu ƙarafuna ne da ake amfani da su na wajen ɓalla guri. Nawaye?
Eh, na Hajiya ne.
Nawa ne ne?
Na wasu yara ne.
Na wasu yara ne? To, ga kuma wannan ruwan da aka samu a mota. Ba mu labari, gashi nan wato katan guda takwas. Me kuka yi?
Mota ce ta faka a nan, shine muka ɗiba muka zuba a cikin motar mu.
Motar waye?
Mota Hajiya.
Kuka sata ko kuka ɗiba?
Muka sata.
To, ita wannan da kuke tare da ita, a ina ka santa?
A prison.
Na?
A prison.
To, kamar yadda kuka ji ya faɗa, mun kama su, ita ma ga ta za ku ji daga bakinta. Dago kanki, cire face mask ɗin. Me sunanki?
Hajiya Hauwa.
Ki mana magana da ƙarfi.
Suna Kulu.
Na?
Suna Hauwa.
Kin ga, tashi tsaye, tashi tsaye, miƙe tsaye. Yi mana magana da ƙarfi. Me sunanki?
Suna Hauwa. Hauwa.
Shekarunki nawa?
47.
To, wannan motar wa aka kama da ita?
Ni aka kama da ita.
Wannan da kuke tare da shi, a ina kuka haɗu da shi?
A prison muka haɗu da shi.
Na'am?
A prison muka haɗu da shi.
Prison? To, laifin me kika aka kai ki prison?
Laifin receiver ne.
Na'am?
Receiver.
Receiver na me?
Na mota.
To, kamar yadda kuka ji ta faɗa, a taƙaice mun kama ta da laifuka ya kai sau huɗu, wanda an kai ta ma ta yi shekaru 5 a gidan gyaran hali, da ta fito ba ta daina wannan mugun hali ba. Wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya ba da umarnin gudanar da wato bincike na kwakwaf. Ita kanta wannan motar da aka kama ta sun sa mata wannan bakin gilashi, wato tinted kenan. Tuni kwamishinan 'yan sanda ya sa a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar an kammala bincike an kamo sauran ɓata gari irinsu da suke wannan yawo da kayan fasa gida ko shagunan mutane suke sata, da kuma wato karɓar motocin mutane ko in ce kwata, kamar yadda gashi dama da irin wannan laifuka an kama ta da dama. Da zarar an kammala za a gurfanar da ita a gaban kotu domin wato a yi musu hukunci. To, wannan dai ya kamata ya zama izina ga al'umma, ana kula da irin mutanen wato da suke yawo a cikin garin nan. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an 'yan sanda da ke kusa. Allah raba mu da sharrinsu. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani babban ɓarawon mota ne, Allah Ubangiji ya ba mu nasara muka kama shi. Akwai ƙorafe-ƙorafe da aka shigar guda biyu a baya akan cewa an sace motocin waɗansu bayan Allah a ƙaramar hukumar Ƙaraye da ke nan Kano. Wanda bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder wanda suke aiki a wannan ƙaramar hukuma a ƙarƙashin jagorancin DPO na Ƙaraye SP Bashir Tijjani, wanda Ubangiji Allah ya ba mu nasara bayan motocin can biyu da aka sace muka kama wannan matashi da kuke gani ranar 31 shekara ta 2021 misalin ƙarfe 4 na asuba, bayan ya sato wannan mota baka, wato ƙirar Golf Wagon kenan. Matashin nan mai suna Rufa'i Musa, wanda za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Rufa'i Musa.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Ƙaraye.
To, ba mu labari ya aka yi ka samu wannan motar da ƙarfi.
A inda take a aje na je na ɗauko ta.
A ina aka ajiye ta?
Cikin unguwa.
Na?
Cikin unguwa.
Kai dan wani garin ne?
Ƙaraye.
Dama ka san unguwar ne?
Eh.
Motar waye?
Ta wani ce ɗan kaka.
Dama ka san me motar?
Eh.
To me yasa ka ɗauka?
Ranka ya daɗe, kawai son zuciya dai ma a yi haƙuri tunda dai na bayyana hakan.
To yanzu a taƙaice ka saci motoci a garin kamar guda nawa?
Guda biyu, wannan ce ta uku.
Ta farko wace iri ce ka sata?
Golf.
Nawa ka siyar da ita?
130.
Naira 130?
A 130,000.
Sai wacce kuma?
Sai Toyota Cricket.
Ita kuma nawa ka siyar da ita?
70,000.
Me kai da kuɗin?
Ita farko na sai mashin, kuma an yi ma accident da shi, ya lalace mashin ɗin gaba.
Mashin da an yi accident da shi.
Eh.
To alhamdulillahi, bayan ka saci wannan motar, ina kake kai su kake siyarwa?
Kaduna.
To alhamdulillahi, kamar yadda ya sanar da ku, yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a je can a faɗaɗa bincike don ganin cewa an kamo tare da dawo sauran da motocin nan da ya sata ya kai can ya siyar da su. To wannan bayan Allah da kuke gani su ne su uku ga su nan, wanda su ne aka sace musu waɗannan motocinsu, wanda Allah ya taimake mu kuma gashi mun kama ɓarawon. Dama ɗan gari ne, ya faɗi duk guraren da ya je sato su, su ma za ku ji daga bakin su. Me suna?
Salamu alaikum, sunana Kamilu Sha'aya'u Ƙaraye.
A ina kake da zama?
A Ƙaraye.
Wannan motar da aka sato ta waye?
Tawa ce.
Ba mu labari.
To ni dai mota tana hannun direba, na aje ta misalin ƙarfe 8:30 na dare ya dawo daga aiki. Ƙarfe 3 na dare da ya kira ni ya gaya mu an ɗauke ta. To wuf aka yi ƙoƙarin sanar da DPO na garin Ƙaraye, ya baza yaransa suka fita patrol. Allah ya taimaka, cikin taimakon Ubangiji da ƙoƙarinsa da na yaransa suka yi mai tara-tara suka kama shi a kan titin Kwanar Ɗangora, ya ma shiga cikin garin Kwanar Ɗangora.
Nawa ka sai motar?
Lokacin da sai ta tun dai kafin ƙarafuna su fara wannan tsadar ta kai 370,000.
To yanzu ya kake ji da kaga ta dawo?
Ina gode wa Allah da ya bayyana mun dukiya ta bata salwanta ba. Allah ya kuma ya bayyana wa su ma saura tasu, Allah ya bayyana musu da abasu.
To me zaka ce game da 'yan sanda da suka yi wannan ƙoƙari?
So 'yan sanda ba abin da zan ce musu dai in gode musu kuma musu addu'a da fatan alheri akan abin da suke na taimakawa talakawa da kwato masu haƙƙi haƙƙinsu. Allah ya raba su da aikinsu lafiya.
Amin. To baba, saura kai, kaji kai ma kana ɗaya daga ciki, ba mu labari ya aka yi motar ka ta bata.
Alhamdulillah, mu mutanen Ƙaraye da aka kama wannan bawan Allah, yaron da ya fitine mu. To kuma ga wannan DPO namu, alhamdulillah, da 'yan sandanmu duk alhamdulillah sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, mun taya su da addu'a, alhamdulillah.
Ya kaje lokacin da aka ɗauke wannan motar ka kai ma?
Kai ai yanda ka ai kamar ka tun ma me zan ce, ai kamar an jefa ni a wuta.
To lokacin da me da me kai?
Kai ai na yi addu'a, an yi addu'a sosai kuwa, tunda har daga Maiduguri ne, Jigawa, mutanen cikin gari, ba na jin tsoron in baka kuɗi ko kaiwa in dai za ka yi min addu'a.
To yanzu ya kake ji tunda an kamo shi?
Alhamdulillahi, Allah ya daɗa ɗaukaka 'yan sandanmu duk gaba ɗaya da
To malam, saura kai kuma ba mu ba sun taka motar da wannan yaro ya ce dama ya san ka kuma ya ji ya sace ma ita ya siyar.
Assalamu alaikum, sunana Ahmed Abdullahi dan jinjiri mai taki Ƙaraye. So babban abin da zan fara cewa, ina miƙa godiya ta musamman da DPO garin Ƙaraye da 'yan sanda abokan aikinsa. Saboda komai dare komai rana ba su tunanin kai kana da wani abu wancan bai da, in dai ka ba su report komai dare za su tashi. Saboda abin da zan kuma zan daɗa tunawa, sanda ne musu report suna patrol, na ce an ɗaukan mota, da kan suka zo suka ɗauke ni, muka zaga, muka shiga cikin daji, muka zazzaga, muka iyayen mu. Na je na ba da report, suka rubuce rubuce. Gaskiyar magana suna yi mana aiki 100%.
To yanzu ka ji yadda ya siyar da motar ka, ya kake ji a ranka?
Ya ce 130,000, ina matuƙar farin ciki.
A nawa ka siya ta kai?
Ni ta kai 700,000 da wani abu tuwarin sanda na sai ta.
To alhamdulillah, Allah ya kiyaye.
Amin.
A kamar yadda kuka gani ga wannan matashi wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarni a je a kamo duk waɗanda suka sayi motocin nan a hannunsa, tare kuma da in an kammala bincike da yardar Allah za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. To muna amfani da wannan dama su kansu al'umma mu ji hankalinsu, wato masu motoci su gane cewa mota dukiya ce, a kula da inda za a na ajiye ta, wanda idan da mai gadi ma a samu inda akwai mai gadi ko cikin gida ko kuma irin guraren da ake zuwa ana biya ana ajewa don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Saboda in muka yi duba za mu ga cewa duka waɗannan motocin an sace su ne akan layi inda ake ajiye su, ba a cikin gida ko.
Ko gareji ba. Allah ya kare mu.